بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب الله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل سيدنا الطاهرين وأصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وإن آيوين za su buɗe wani baji dangane da abin da ya shafi yaƙin Uhudu da abubuwan da suka biyo baya. من هنا تبدأ الآيات التي نزلت حول واحدة من أهم الأحداث الإسلامية. أنني زامجا وإن الآيات ذات فارة مجانا kan ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya faru a tarihin musuluncin nan, alawa hiya ma'arikatu Uhud, shine yaƙin Uhud. Aya ta farko tana magana akan bayyana fitar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Madina saboda ya je ya zaɓi guri wa sojojinsa da za su yaƙi. A lura da ma'aiki da dukkan azamarsa da girmansa baya jira wani ya mishi wani abu. Shi ne ya ɗaukan makansa fita lokacin da yaƙin ya kama su, kamar yadda za mu yi magana akan tarihin yaƙin da abin da ya faru. Ayan nan ta farko tana magana yadda ma'aiki ya fita da zai sammako ya bar gida, an ce wani mutum da ya ɗauka suka tafi saboda ya je ya zaɓi ina ne ya kamata su tsaya a wajen yaƙi ɗin, sannan yaya zai iya tsara rundunar yaƙinsa, saboda tsarin guri yana da tasiri a wajen yaƙi, musamman irin yaƙin wancan na da na fito na fito ba na irin yau ba. Yake cewa aya tana magana da cewa wa in gadauta min ahlika, hakika ka tuna lokacin da kai sammako daga iyalanka, kabar gidanka, kabar iyalinka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana nema wa mu'minai guraren da za su zama, kowa ya samu gurin zamansa a wajen yaki. واذكر عندما خرجت غداوة من المدينة، كتنا لوكتن لكي أصبنتي كبتا daga Madina, tuhayyu lil mu'minina mawatin lil qital, kana tanadar mu'minai guraren zaman su a wajen yaki li ghazwat Uhud, da yaƙin Uhud. Sannan aya ta biyu ta ci gaba da ishara zuwa ga ainihin cewa wa in hammat ta'ifatan, a daidai lokacin sai ga wasu ƙungiyoyi biyu minkun daga cikin rundunanku an tafsala, tana daidai da ta zama ta yi fashali. Ne ma'anar fashali? Ta faɗi, ta kasa cin jarabawa. Wallahu waliyuhuma, amma Allah shine majibincin lamarinsu, shine mai taimaka musu. A ƙarshe Allah ya kare ba su ainihin yi fashal ɗin ba, ba su ja da baya ba, da sun so su koma baya, su ja da baya akan wannan abu. Wa ala Allah, ga Allah ne falyatawakkalul mu'minun, mu'minai ya kamata su tawakkuli. Wa ta'ifatan, wayannan ƙungiyoyin guda biyu, kama yazkuru al-mu'arrikhun, kama yadda malaman tarihi ke ambatawa, huma Banu Salma min al-Aus, su ne Banu Salma daga Aus. An san manya manyan kabilun Madina, Aus da Khazraj. To Banu Salma daga Aus wa Banu Harisa daga Khazraj, su ne waɗannan ƙungiyoyin da suka nemi su fasa yaƙi din bayan an annabi ya fito tare da su, kowanne ya ja danginsa kawai su koma gida su rabu da ayarin manzo. Faqad sammama hatan ta'ifatan ala tasahul, wayannan ƙungiyoyin guda biyu sun so su ja da baya fi amri hadhihi al-ma'araka, al'amarin wannan yaƙin, warruju ila al-madina, su koma Madina. Wa hammata bi dhalik, suka yi ƙoƙarin aikata haka nan. Wa qad kana sababu hadha al-mawqif al-mutakhazil, ya ce dalilin wannan matsayi wanda yake na ainihin abun nan menene na rashin taimako na manzo Allah da suka so su yi da komawa baya.
Sababin da ya kawo haka nan menene shi? Malaman tarihi sun ce dalilin da yasa suka yi haka nan shine cewa don ba a karɓi shawararsu ba. Huwa annahuma kanata mimman yu'ayyidu fikrat al-baqa'i fil Madina, saboda suna cikin waɗanda suka kawo shawara lokacin da manzo Allah ya shawara da musulmi kan yadda za mu fito wa taron kafiran nan na Makka. An ce bayan yaƙin Uhud, bayan yaƙin Badar, musulmi sun yi nasara, an kashe sama da kafirai na Qurayshawa mutum 70, kuma an kama manya-manyan su mutum 70. Wannan abu ya fusata su. Abu Sufyan ya kira mutane yake gaya musu cewa kada kowa ya bar matarsa ta yi kuka, saboda idan an yi kuka zuciya za ta huce, bakin ciki zai ragu. To amma in aka yi shiru ba a zubi da hawaye ba, to mutum zai saura cikin tafasa. Mu yi ta gangami a cikin fushi, an kashe kamar irin su Hindu, an kashe babanta, an kashe ɗan uwanta, an kashe ƙanin babanta. Sirkai su guda uku aka yi musu kisa. Mahaifinta Hamza ya kashe shi, ƙaninsa Imamu Ali ya halaka shi, da irin wannan. Sannan akwai ɗan uwanta shi ma an kashe shi. Wannan abin ya haifar da matsala sosai. Sai abin na Abu Sufyan ya fusata, yake cewa to lallai kada wani ya yi abin nan ya bari matar shi ke kuka, shi ma ba zai fahimci matar shi a shimfiɗa ba har sai ya ɗau fansa. Aka dinga gangami, a nan ne suka tara ayayen runduna na sojoji mahaya da makamai sama da mutum 3,000. A daidai lokacin da manzo ya iya ya tara mutum 700. In an haɗa da mutanen Abdullahi bin Ubay bin Salul suke zama 1,000 wanda zamani. So a irin wannan lokacin da labari ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallam magana yaƙin kamar yadda za mu karanta mufassal, sai zauna ya shawara da mutanen Madina kamar yadda ya saba kan al'amarin yaƙi din, cewa ga fa kafiran can suna yi. To wasu sun ba da shawara cewa mu zauna a cikin gida, mu bar su su shigo, mu kulle kofofin ɗakunan mu da gidajenmu. Matar take a dafa ruwan zafi ana watsawa ta gidaje, wasu akan sauro da dutse da waye, sannan an fi ƙarfin mu an fi yawa. In muka yaƙi da haka mun saba yi a da a tarihi kuma mukan yi nasara. Cikin waɗanda suka kawo wannan Abu Salma da Abu Harisa, ƙabilunsu Banu Salma da Banu Harisa duk suna da wannan ra'ayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam da bai zaɓi ra'ayinsu ba, daga baya sai suka so su koma baya su ƙin yaƙi. Shine a nan gurin yake cewa waɗannan mutanen sun kasance mimman yu'ayyidu fikratul baqa'i fil Madina wa muqatalati al'ada dakhilaha, suna ƙarfafa ra'ayin a saura a cikin Madina, a yaƙi makiya a cikin Madina din, badal al-khuruj minha, a maimakon a fita daga Madina, wal qitalu kharijaha, ayi yaƙi a waje. Wa qad khalafa an-nabiy hadha ar-ra'y, manzo ya saba wa wannan ra'ayi din, mudafan ila anna Abdullah ibn Ubay ibn Salul الذي التاس بالمسلمين على رأس 300 من اليهود. Sai kuma gashi a lokacin da ake cikin yaƙi din, manzo Allah ya kama hanya, sai ga Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo da ayayin mutum 300 na Yahudawa abokanansa wayanda suke da alaka da shi. Lokacin da manzo Allah ya gane ba musulmi ne wa'annan, ya ce ba buƙatar taimakon su, sai suka juya. Alladhi taqa bil muslimin ala ra's 300 min al yahud, wanda ya haɗu da musulmi akan mutane 300 na Yahudawa, adawu huwa wa jama'atu ila al Madina, sai suka koma shi da mutanen su zuwa Madina. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi arada baqa'ahum, saboda manzon sallallahu alaihi wa sallam ya yadda da su wanzu a cikin musulmi fi akthar al-muslimin, ya ce a kan ku saura a cikin rundunar musulmi. وقد تسبب هذا في أن تتراجع طائفتان المذكورتان. To wannan ya sabbaba wa'annan ɓangarorin jama'an guda biyu suka so su koma an al-khuruj ma'a annabi, su fasa fita tare da manzon Allah Wa ta'azzama ala al-auda ila al-madina, suka yi azama, suka ɗauki niyyar komawa Madina. Min muntasaf tariq, bayan an yi nisa sun kai tsakiyar ta hanya, sai suka so su ja da baya. Walakin yustafadu min ghayri al-aya, sai dai abin da za mu gani a cikin ƙarshen aya din cewa abun fahimta anna hatayn ta'ifatayn adalata an hadha al-qarar, wa'annan ƙungiyoyin kuma sun fasa, sun canza ra'ayi daga wannan abin da suka yi shiri da wastamarrata fi ta'awun ma'a baqiyatil muslimin, sai suka ci gaba da taimakekeniya tare da sauran musulmi. Saboda haka ne Allah subhanahu wataala yake cewa wallahu waliyuhuma, Allah ta'ala shine majibincin lamarinsu, wa ala Allah, akan Allah ne dai, har ga Allah ne falyatawakkalul mu'minun, mu'minai ya wajaba su yi tawakkali. Har kullum kan ka damu da ƙarancin, in dai ka san abin da kake kai gaskiya ne, abin da ke da muhimmanci ƙoƙari kakka yi addini bisa shakka, ka yi shi bisa hujja da dalili da gaskiya. In ka tabbatar abin da ka yi imani da shi gaskiya ne, shi zai kai ka zuwa ga Allah, kuma yardan Allah na tare da wannan, to taimakon Allah yana zuwa, kai tawakkali gare shi. Yani anna Allah nasiruhuma, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai taimakon su, fa laysa lahuma an tafshala, bai kamata wayannan ƙungiyar su ainihin faɗi ba daga jarabawa. Idza kanata tatawakkalani ala Allah, idan har suna tawakkali akan Allah, bil idafa ila ta'idihi subhanahu lil mu'minin, bayan kuma Allah ta'ala yana ainihin ƙarfafa mu'minai. Magana kan yaƙin Uhud, ruwayoyi da nassosi na tarihin musulunci sun bayyana cewa Qurayshawa lokacin da suka bar Makka, abin nan Badar, bayan sun koma zuwa garin Makka, to abin da yaƙin nan ya haifar musu da shi na faɗuwa da rashin cin nasara, an kama ainihin mutanen su bayan kashe waɗanda aka kashe, bayan an kashe waɗanda aka kashe, an kashe da yawa daga ciki a lokacin nan, an kama mutane da yawan gaske. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad. Yake cewa yustafadu min ar-riwayat wal nusus at-tarihiyyah al-islamiyya, ana fahimta daga ruwayoyi da nassosin tarihi na musulunci anna Quraishan, cewa Quraishawa lamma raja'at min Badr ila Makka, bayan ta dawo daga Badar zuwa Makka, wa qad asabahum ma asabahum min al-qatl wal asr, bayan abin da ya same su daga kisa da ainihin ribata mutanen su, an kamo ribataccen yaƙi, li'annahu qutila minhum 70 wa usira 70, saboda an kashe musu manyan shika-shikan Quraishawa, bujiman wanda suke takama da su, su Abu Jahil, duk an kashe su a gurin mutum 70, aka kuma kama mutum 70. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan shugaban mushrikan Makka ya ce, ya ma'ashar Quraish, ya ku taron Quraishawa, la tadamu nisa'akum yabkina ala qatlakum, kakkubar matan ku su kuka akan wanda aka kashe muku. Fa inna ad-dam'ata idza kharajat, saboda hawaye idan ya fita, azhabat al-huzn huzna, to tana tafiyar da bakin ciki. Ta ji make take mu a wajen mu mabiya masalin al-baita Abu Sufyan ya yi musulunci irin na zahiri, amma wannan kiyayyar ta asali wallahi har ya mutu yana da ita, kuma malaman tarihi sun tabbatar da wannan. Ka je ka duba Murujin Zahab na Mas'udi, za ka ga lokacin da mulki ya koma wajen Sayyidina Usman bin Affan, yadda Abu Sufyan lokacin ya tsufa fa ya makance, yake cewa har kun gari lokacin Banu Umayya sun haɗu a ɗaki ana nufi, yake har cikin kun gari, amma bin Yasir yana wajen amma ba su gan shi ba. Shi ya haka yake wannan ruwa ya ɗin yake cewa a cikin ku akwai bare wanda ba ku ba, suka ce a babu, saboda sun cika. Yake talaqafuha ka talaqqufil kurra, wallazi yahlifu bihi Abu Sufyan la jannata wala nar. Yake cewa ku dinga fasin fasin wannan mulkin a tsakaninku kamar yadda ake fasin ɗin ƙwallo. Na rantse da wanda Abu Sufyan ke rantsuwa da shi, mun san waye ba, ya yi taqiya nan bai bayyana, amma dai magana shi ta biya bayyana dai ba Allah ba ne.
Yace la jannata wala nar, ba wata aljanna ko wuta, duk ta sun yake. Sannan ya sa ɗan jagora ya jaki suka tafi Uhud inda kabarin Hamza yake. A nan aka samu wasu suka gani, Tsala ne ko Zubairu, suka gani shi saboda ya makance. Ya ce ina kabarin Hamza? Aka ce gashi na ya dinga tashi kabarin. Ya ce Hamza Hamza, yana dariya irin tabasawa. Ya ce yau ga mulkin da kuka yaƙe mu da ku, wato ku Banu Hashim, a kansa yau ya jawo hannun yaranmu, kuma ina fata ya zama gado a cikinsu. Sannan mutumin haka ya zama shugaban yaƙan musulmi da irin wannan hikdin da iyayya ta asali ya zo tarihi ba ka yi saka kare ta wannan ba, in dai kana da wani masaniya ko da nan ilmantare ne akan karatun addinin musulunci. Amma ba mu magana da jahili wanda bai yi karatu ba yake magana da yawon addini. Yake cewa Abu Sufyan, kala Abu Sufyan ya ma'ashara Quraysh, ya ku taron Quraishawa, la tad'u nisa'akum yabkina ala qatlakum, kan ku ban matan ku su kuka akan wa'inda aka kace muku. Fa inna ad-dam'ata idha kharajat, idan hawaye ya fita, azhabatul husna, to yana tafiyar da bakin ciki, wal adawata da kiyayya, shi kuma ba so li Muhammadin da Muhammad, ni kuma ina son kiyayya da ya tsaya. In ba ga ba ne zai kai ga mace ta iya sa a wuka ta farke cikin mutum, ta sa hannunta a cikin tumbi, ta cizgo hanta, ta tattauna ga jini na dan adam. Haka mata Abu Sufyan sai duk masanin tarihi ya san Hindu ta aikata ta, ita ce mahaifiyar Muawiya bin Abu Sufyan, ita ce kakar Yazidu. Za a gane dalilin da ya sa irin sai Yazidu zai iya abin da ya aikata, saboda jika ne na irin wannan gidan. An riga an dasa musu kiyayya da gaba na manzo Allah. Wa akhadha Abu Sufyan ala nafsihi al-ahada, Abu Sufyan ya ɗaukan makansa alƙawari ala Allah yaqriba farasha kirashi zawjatai, ba zai kusanci shimfiɗan matarsa ba ma lam yantaqim li qatla Badr, matuƙar bai ɗauki fansa wanda aka ce a Badaru. Wa fi sanati thalitha lil hijra, a shekara ta uku bayan hijira, azamat Quraish ala ghazwat an-nabi, sai Quraishawa suka yi azama, suka yi daura niyya na yakan manzon Allah. Wa kharaju min Makkah, suka fita daga Makka fi 3000 faris, a ainihin mahaya mutum 3,000. A lura akwai bambanci a yaƙi tsakanin mayaƙan da ba su da doki da masu doki. Yanzu a ce za ka yi faɗa da mutum amma shi yana kan doki, kai kana ƙasa, gwada ka gani doki kan shi, balantana doki ƙwararre wanda ya saba, in ya sa kofatan shi so ya buge ka da shi kenan. To haka suke su, suna da mahaya, mahayan ne mutum 3,000, musulmi kuma dokunan su kaɗan ne, ba su da adadi, mafi yawansu a ƙasa. Saboda haka doki ana ɗaukar shi cikin manya-manyan kayan yaƙi. Wa alfaira rajin, sannan akwai mutum 2,000 wanda su kuma suna nan a ƙasa ne, su ne masu su ba a hai su kenan mutum 5,000. Muhajjazina mujahhazina bi kulli ma yahtaju qital alhasil, sannan suna da cikakkun kayan fada wanda yaƙi ke da buƙata. Sun fito da kayan fada sosai. Wa akhraju ma'ahum nisaa, da suka zo sai suka fito tare da mataye, wal atfala, da yara, wal asnama, da gumakansu, liyasbitu fi sahatil qital, saboda an zo da matar ka gudu ina zaka da 'ya'yanka kanana. Duk yadda za a yi, wato sun zo a mutu, duk hadafin sa a wannan yaƙin kashe manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da zai je ya dawo sai sun ga sun kashe ma'aiki, sun ga sun shirya. Lokacin da Abbas amin manzan Allah ya ga wannan tanajin, shi kuma lokacin yana garin Maka, bai musulunta ba, bai musulunta ba a lokacin. Saboda haka abin ya ishe shi, ya ga cewa ba zai iya kyara ɗan uwansa Ba zai iya ba ya ƙyale dan uwansa, dan dan uwansa a zo a kashe shi ba, duk da bai musulunci ba, amma yana son ma'aiki. Lam yakun al-Abbas amma an-nabi kad aslama ila tilka sa'a. Abbas annin manzon Allah bai musulunta bai zuwa wannan lokacin, bal kanat baqiyan ala din Quraysh, yana da addinin Qurayshawa, walakinahu kana yuhibbu ibn akhihi, sai da yana son dan uwansa gayatul hub, soyayya sosai yake yi. ولهذا دون هكذا فإنه عندما عرف بتعبئة قريش وعزمهم الأكيد على غزو المدينة ومقاتلة النبي، لو كتن da san gangamin da Qurayshawa ke yi da niyyar da suke wajen yakan manzon Allah akan Madina, Badar ila ikhbarin nabi, sai ya gaggauta wajen bawa manzon Allah labari, muhammilan ghaffariyan min bani Ghaffar, ya sanya ɗaya daga cikin gaffari, daga cikin Banu Ghaffar, risala, ya ba shi wasiƙa ajila ta gaggawa, yuzakkiru fiha al-mawqif fi Makka. A cikin wannan wasiƙan yana ambata matsayi da irin halin da ake ciki a Makka, wa azmu Quraish, da irin niyyar Quraishawa. Wa kana al-Ghaffari yasra'u nahwa al-Madina, nan wannan yaron nashi Ghaffari ya gaggauta zuwa Madina, hatta ablaga an-nabiyya risalata annih al-Abbas, har ya isarwa da manzo wasiƙar anninsa Abbas. Walamma Arafa sallallahu alaihi wa alihi bil khabar, lokacin da ma'aiki ya samu wannan labarin, iltaqa Sa'ad bin Abi Ubay, sai samu Sa'ad bin Ubay ya haɗu da shi, wa akhbarahu bima zakarahu lahu ammu, ya gaya mai abin da anninsa ya gaya masa, wa talaba minhu an yaktum zalika ba'd al-waqt, ya ce to ka koya wannan zuwa wani lokaci dai, kada a bari labarin ya yadu. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya shawarci musulmi. Amada an-nabiyyu ba'da an ballagathu risalat annihi al-Abbas ila lokacin da labari ya zo wa manzo wasiƙar anninsa kan tanadin Qurayshawa, sai manzon Allah ya tayar da mutane guda biyu na daga musulmai, ya tura su hanyoyin Madina da Makka littajassusu ala Quraysh, saboda su dinga bincike kan Qurayshawa, saboda ka ai musu bazata, ta yadda idan aka zo sai zama ne sun san me ke gudana. Wa tahsil ma'lumat al-mumkina an taharrukat kima an taharrukat Quraysh kenan, saboda su samo labarin da za a iya sani kan yunkurin Qurayshawa da kuma fara tasowarsu. Walam yamdi waqtun tawil hatta ada ar-rajulan, ba ɗauki lokaci sosai ba har sai ga mazajen nan guda biyu, wa akbara an-nabiyya bima hasala alayhi, suka ba manzo sallallahu alaihi wasallam labarin abin da suka samu haula quwwat Quraysh, akan wayannan rundunar yaƙin Qurayshawa, wa anna hadha al-quwwa hadhihi al-quwwat kabira, cewa wayannan rundunar na Qurayshawa masu yawan gaske, kuduwa Abu Sufyan, wanda ke jagorancin waɗannan rundunonin na yaƙin Qurayshawa Abu Sufyan ne. Wa ba'da ayyamin, bayan wasu kwanaki, istada annabiyu sallallahu alaihi wa alihi jami'a ashabihi, sai ma'aikin sallallahu alaihi wa sallam ya tattara dukkan sahabbansa wa ahlal Madina, da mutanen da ke garin Madina, li darasatil mawqif, saboda su karanta a yi shawara akan yanayin ya za mu tunkari waɗannan abokan gaban, wa ma yumkin aw yajibu ittikhadhuhu lid-difa, me za a iya yi ko me ya wajaba a yi riko da shi don kare ƙasa, wa bahsa ma'ahum fi amri al-baqa fil Madina wa muharabat al-a'da. Sannan ya tattauna tare da su kan horon kan al'amarin saura a cikin Madina da yaƙan makiya al-ghuzati dakhiliha a cikin Madina din, aw al-khuruj minha, ko kuma a yaƙin a wajen Madina, wa muqatalatuhum kharijaha, a yaƙe su a wajen Madina. Faqtaraha jama'atun qa'ilin, wasu daga cikin mutane sai suka bayar da shawara suna cewa la nakhruj min al-Madina, kada mu fita daga Madina, hatta nuqatil fi azqatiha, har yaki a ainihin kwararo kwararo a ɗin nan ne yake cewa azqa shine lokuna da hanyoyi irin lungu lungu ɗin nan na gari Madina, wanda sai ɗan gari ne ya san hanyoyin.
Yace mu yaƙi a cikin lokuna da lunguna da hanyoyin Madina. Fa yuqatil ar-rajul dha'if wal mar'a, sai a nan gurin har mutum bai rauni zai iya yaƙi, saboda yana cikin ɗakin shi zai iya jifa ta windo ko ya hau kan abin nan sauran gidan shi. Haka nan mace ma za ta iya yi, ko ruwan zafi ko abin da ya kama da haka nan. Wal abdu, bawa zai iya yi, wal amatu, da kuyanga duk za su iya yaƙi. Ala afwahi al sitta wa ala suquf, a gefe za su yi amfani da duwatsu, su za su yi amfani da kayan ba da a kan saurayi. Fama aradana qaumun qattu, wa'annan masu wannan ra'ayin suka ce babu wasu mutane har abada da suka taɓa nufin mu da yaƙi, fa zafaru bina, suka yi nasara a kanmu, wa nahnu fi husunina, matuƙar muna cikin kangayenmu, muna cikin gidajenmu a kange, wa durubina, matuƙar muna can cikin gidajenmu. Wa ma kharajna ila aduwwin lana qattu, sannan mu ba mu taɓa fita zuwa ga wani makin mu ba har abada, illa kana zafara lahum alaina, sai mun ga shi ya nasara a kanmu. Wa'in suka ce haka muka kasance a tarihi. Wa kana hadha huwa ma malahu Abdullah ibn Ubay, ya ce to wannan ra'ayin kuma shine Abdullah ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, ra'ayin sa. To akwai ɗan asalin Madinan matasa wanda gaskiya suka yi shakka duk abin da suka ga irin su Abdullahi ya kawo ra'ayi. Sannan su jarumai ne, suna ma neman shahada ne. Duk da cewa ma'aiki yana da ya so ya karɓi wannan ra'ayi, wa kana nabiyyu yamilu ila hadha ra'ayi, ma'aiki shi ma ya dan karkatu zuwa ga wannan ra'ayin li wad'il Madina yawma za, saboda halin Madina ba su da ƙarfin tunkarar wa'annan mutanen a wannan lokaci. Faqad kana sallallahu alaihi wa alihi yargabu fil baqa'i fil Madina, ya so ya saura a Madina, wa muqatalat al adu fi dakhiliha, ya yaki maki a cikin gari. Illa anna fariqan min ash-shabab, sai aka samu wasu jama'a na matasa masu jin ƙarfi, wal ahdath, wasu jarumai, allazina raghibu fi shahada, wanda ke son su samu shahada, wa ahabbu liqa al adu, suka zo su haɗu da makiyi da menene, khalafu hadha ar-ra'y, sai suka saba wannan ra'ayin. Fa faqahum an-nabi, saboda ikhlasin da imanin su sai manzo Allah ya fita da su. Har kullum za ka iya gane mutane imanin su hawa ne, ko da wanda suka yi bir abu a aƙida. Mu ba mu iman da cewa mutane jama'a kowa imanin su ɗaya ba, inda yan shi'a mabiya masana ya zuba suke sabawa da sunna a nan ne. Sun ɗauka yadda mala'iku suke sunfi iri ɗaya, to haka ba jinsin mutum yake. Jinsin mutum yana nan da bambanci, mustawoyin sa imani daban-daban ne, a aƙidar su daban-daban ne, ilimin su daban-daban ne, haka mutane, saboda ba an kera su ba ne yanayi ɗaya. Mala'ika shi kerawa aka yi kamar robot, baya zuwa makaranta, ilimin da zai koya dama da shi aka yi halitta shi da shi. Shekarun da zai yi, za a in ɗan shekara 70 za a kera shi a shekara 70, ba za a kera shi yana ɗan jinjiri ya zama babba ba, ya girma ya zama ba. So amma ɗan adam shi yana togo ne. Don haka a kowane zamani akwai masu ƙarfin imani, akwai masu raunin imani, akwai mu'minai mukhlisai sadiqun, akwai munafikai. Haka na wannan ka'idar tana nan a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa manzo nan da ya ga wayannan matasa din ya fahimci ƙarfin imanin su, sai ya zaɓi ra'ayinsu. Fa wafaqahum an-nabi ragama annahu kana yamilu ila al-baqa fi al-madina, duk da shi manzo ya so ya bi wayannan dattijan a saura Madina, amma tun da ya ga wayannan matasan da ƙarfin imanin su ra'ayinsu a fita, sai ya zaɓi ra'ayinsu. Ihtiraman li mashwaratihim, saboda girmamawa shawarar da suka kawo. Sun kharaja ma ahadi ashabi, sai ma'aiki ya fita tare da ɗaya daga cikin sahabban, li yatarakkab mawadi'a istiqrar al-muqatilin al-muslimin, saboda ya tsara gurin da masu yaƙi na musulmi ya kamata su zauna kharij al-madina, a wajen Madina din. Wa ikhtara ash-sha'b min jabal Uhud, sai zaɓi dutsen Uhud, ya samu wani farfajiya a gurin, li istiqrar jaysh Islami, to nan gurin ne ya fi dacewa da rundunar musulmi su tsaya. Bi itibari afdal makanin min an-nahiya al-askariyya, saboda na farko nan ne gurin da ya fi dacewa in an bi ta taktik na yaki.
Tsarin yaƙi wa difa'iyya, kuma yaƙin da za ka yi don kare ƙasa, sannan gurin za su iya kare ƙasarsu. To manzo sai amfani da wannan. Laqad istashara an-nabiyyu ashabahu, manzo sai ya shawara da annabin sa fi hadhihi al-mas'ala yawm al-jum'a, ya shawara da su ne ranar juma'a. ولذلك saboda haka ne fa innahu ba'da intihai al-mashwara, bayan an gama shawara, qama yaktubu li salati al-jumu'a, sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi huduba wa sallar juma'a. Wa qala, a cikin huduban ya ce ba'da hamdulillahi wa sana'a alaihi, bayan yayi godiya ga Allah, ya yaba Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa musulmi: unzuru ma amartukum bih fattabi'uhu, ku saurari abin da na hore ku da shi ku bi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah ta'ala ya riga ya faɗa: ma atakum rasula ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙa, abin da ya hana ku ku bari. Wannan ayar an saukar da ita wa sahabbai, sun karanta, sun fahimce ta, yaran su ne, ba sa buƙatar da tafsiri. Su lokacin da ma'aiki ke cewa duk abin da na hore ku ku bi, musamman a janibi na yaƙi, kuma a ƙa'ida ta yaƙi idan babu yayya wa shugaban rundunonin yaƙi, to dole rashin nasara ya zama tare da wannan al'umma. Shi yasa nan ma'aiki ke ƙarfafa ainihin mahimmancin biyayya, yake: unzuru ma amartukum bih fattabi'u, ku lura ku yi tsokaci da duk abin da na hore ku da shi ku bi. Imdu ala ismillah, ku tafi akan sunan Allah, falakumun nasara ma sabartum, nasara na tare da ku matuƙar kun daure kun yi haƙuri. Wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. So amma mushkilan suwaye da waye suke imani da wannan manzon Allah da ya faɗa haka wahayi ba sa ransa ba, yake cewa matuƙar kun yi haƙuri kun daure kuna tare da nasara. Amma nasara yana da alaƙa da biyayya, yana da alaƙa da yi mai da'a. ثم تولى صلى الله عليه وسلم بنفسه قيادة المقاتلين. أنا نقول الإمام bai sa wani ya jagoranci mayaƙan ba, shi da kansa ne ya zama kwamandan yaƙi. Wa kana yasta'ridu jaysahu tiwal at-tariq, ana tafiya daga nan gurin zuwa Uhud daga cikin Madina, to yana bi yana lura da rundunan, yana gyara masa sahu sahu, yana gaba yana baya, yana bi ya lura da waɗannan, ya ƙara ganin azamarsa da tanajin, yana lura da su yaya suka yi shiri. Shi manzon shi kai shi ya ɗaukar makansa wannan a tsawon tafiyarsu. Wa yuraddibu sufufahum, yana tsara sahunsu. Yaqulu al-mu'arrikh al-ma'ruf al-halabi fi siratihi asiratu halabiyya, wannan babban malamin masanin tsira ga abin da yake cewa a littafinsa: wa sara ila an wasala ra's as-saniya, manzon Allah ya ci gaba da tafiya har sai da ya kai wajen garin Madina inda ake cewa Saniya, garin da inda ake zuwa za a yi sallama bayan garin Madina kenan, gurin da mayaka idan za ka yi riƙa wani bako zai tafi nan ne. Bala albadaru alaina min saniyatin wada'i, za ka ji suna faɗi a wannan waken mutanen Madina cewa ga Badar nan ya bayyana wata daga nan gurin saniya na wajen da ake wida'i, na ake sallama da bakon zai tafi, za ka raka shi saboda ba mota zai shiga ba, zai kutsa cikin sahara ne. To za ka raka shi bayan gari, sai ka ɗan ja tafiya sosai, sannan za ka yi ne, za ka dawo ka bar shi kuma sai mai addu'a, sai kuma an gaishe, saboda in ya bace ya shiga sahara raƙumin shi ya mutu, to iska ba guri ba hanya, sai kuma inda Allah ya yi. So nan gurin yake cewa sai da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo ra'su saniya, wa indama wajada katibatin kabira, to yana zuwa gurin sai ga wasu runduna na yaki a gurin mai yawa. فقال صلى الله عليه وسلم: ما هذا؟ sai ma'aiki ce: suwaye wannan kuma? قالوا, suka ce: هؤلاء خلفاء عبد الله بن أبي اليهودي. عبد الله بن أبي اليهودي السلول, wannan shugaban munafukan ya ce ai wa'annan halifofin ne an zo an taimaka muku ne. A ya san ba zai yi ba.
Maki wanda da can shine zai zama shugaban Madina, zuwan manzon Allah ya ɓata mishi wannan. Tun daga lokacin gaba da kaya ya ɗauka, kullum yana zagayewa ya je Maka ya yi mitin da shi da su Abu Sufyan. Yanzu zai shigo da runduna su yaƙi manzon Allah ta cikin gida. Manzon Allah da ya ga wa'annan, aka ce sai ma'aiki ya ce musu, faqala sallallahu alaihi wa sallam: aslamu? Shin sun musulunta wa'annan? Faqila la, aka ce ba su musulunta ba, amma dai sun zo su taimaka ne. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki ya ce: inna la nantasir bi ahli al-kufri ala ahli shirk. Mu ba ma neman taimako ni nasara da ma'abota kafirci akan mushrike, ba ma yi, ba ma buƙata. Faraddahum, ma'aike cewa ba ma buƙata. A lokacin rundunar shi mutum 700 ne. Wa raja Abdullahi bin Ubay al-Yahudi wa man ma'ahu min ahli an-nifaq. Sai Abdullahi bin Ubay ba Yahudi da shi da mutanensa na ainihin na munafikai, wa hum 300 rajul, maza mahaya mayaka mutum 300 ne. Annabi ya ce bai buƙatar. Wannan na nuna maka cewa addinin ka ba ka neman taimakon wanda bai imani da aqidar ka ba, kai tsammanin ka sashi a ciki, ko da ɗabi'u zai iya yaudarar ka. Ka samu mukhlisi wanda ya yi imani da wannan khatsi din, musamman yana cikin yan hamayya, zai iya yaudarar kai, cutar da kai. والنبي صلى الله عليه وسلم بعد أن أجرى التصفية اللازمة في صفوف جيش، ما يجي صلى الله عليه وسلم بايا tsabtace rundunarsa, tsabtace wanda ya dace, wastaghna an ba'd ahli ar-rayb wa shirk, ya wadatu da wasu shafi ma'abota rai wanda suke shakku da wanda ke da abin nan abin zato ne, wato abin zargi ne su kansu, ba abin yadda ba ne, wan nifaq da munafunci. Istaqarra inda sha'ab min Uhud, sai tsaya a nan filin farfajiyar dutsen Uhud, fi adwatul wadi, a can kan dutsen. Al'adwa yana nufin al-makan al-murtafi ila al-jabal, akan dutsen. Wa ja'ala Uhud khalfa zahrihi, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya sanya dutsen Uhud ya zama yana bayan rundunar yaki, ta yadda ba za a iya biyowa ta baya a yaƙe su. Kaga sun sama wa kansu ganuwa, makariya. A nan ne za a ga yadda waɗannan da suka ƙi biyayya suka cutar da musulunci da musulmi a wannan yaƙi. Sai zama a nan wurin akwai kafa ɗaya ce kaɗai inda makiya za su yi amfani da shi. Manzo ya lura da wannan. A nan ne ya sa waɗannan mayaƙan maharba mutum 50 yake su tsaya a gurin su toshe nan hanyar. Inda suna toshe, babu inda kafirai za su iya tillowa su cutar da musulmi. Yace a lokacin ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam fa amara wa ba'da an salla bil muslimin as-subha, wato manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ran juma'a bayan sallan azhar, suka isa can gurin cikin dare. Bayan sun kwana, manzo Allah ya sallaci sallan asuba ranar Asabar kenan. Saffa sufufuhum wa ta'abba lil qital, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya jera musulmi akan sahu sahu, shi da kanshi ya ɗaukan makansa wannan aiki din, ya tanaje su saboda fito na fito da yaki. Fa amara ala rumat Abdullahi bin Jubair, ya sa Abdullahi bin Jubair ya zama shine shugaba, shine amiri akan maharba, wa'inda su suna cikin masu taimakawa yaki kuma ai nasara, wa'inda suke amfani da kwari da baka wajen harbi. Lokacin ya sanya su 50 rajulan, mutum 50, dukansu mazaje. Ja'alahu sallallahu alaihi wa sallam ala aljabal khalf almuslimin, ya sanya su akan wannan dutsen suna bayan musulmi, suna ƙara bawa musulmi kariya kada wani ya bullo ta baya. Wa au'aza ilayhim qa'ila, mai ciye musu kashe, yayi magana sosai akan su, yana mai cewa: in ra'aytumuna qad hazamnahum, in kun gan mu mun yi nasara a kansu, mun rusa rundunar su, hatta adkhalnahum al-makka, muka dinga bin su da duka da tsara har muka kai su garin Makka.
Fala tabrahu min hadha al-makan, a kul kuka ba wannan gurin ku saura. Man ata ar-rasul faqad ata Allah. Wanda ya manzo Allah ba a waye da'a, hakika Allah ta'ala ya wada'a. Wasu ke sabai ma'asumai ne, ba sa kuskure. Duk wanda ya faɗa haka to kilan ko ne jahili ne ko bai fahimci addini ba, saboda tarihi ya nuna waɗannan da suka yi yaƙin mu'minai sahabban manzon Allah ne, wanda saba wa manzon Allah ne ya haifar da abin da ya haifar. Aka rasa manyan gwaraze irin su Hamza. Manzo ya yi musu wa'azi, ya ce ko da kun ga mun yi nasara, mun rusa wannan rundunar, mun kai su har zuwa garin Maka, kan ku bar gurin ku, fala tabrahu min hadha al-makan, a kul kuka bar wannan gurin. Wa in ra'aytumuhum qad hazamuna, kai ba ma haka ba, idan kuka ga sun yi nasara akan mu, sun kore mu, ba ma son ku taimaka mana, ku dai ku saura nan. Qad hazamuna, sun rusa mu, hatta adkhaluna almadinata, har suka kora mu zuwa Madina. Fala tabrahu, kan ku bar dai gurin, walzimu wa alzamu marakilakum, ku saura a gurin naku. A matsayin shi na shugaban yaki ya sa abin da yake, kuma a matsayin shi na manzo jakadan Allah subhanahu wa ta'ala. To amma za mu gani shin sun ji wannan, an yi wannan da'a din, an yi biyayya ko ba a yi ba. Wani janibin akhar, a wani ɓangaren kuma, su ɓangaren rundunar mushrikai wanda hadafin su a wannan yaƙin kashe manzon Allah ne. Dukkan muhaqqiqai sun tafi akan cewa lallai hadafin yaƙin Uhud shine a kashe annabi. In ba a kashe annabi ba, to ba a samu abin da ake so ba. Don haka Abu Sufyan ya gaya musu kan mu komo sai mun tabbatar da an kashe manzo. Mutum biyu muhimmai su aka sa a gaba, ikhtiyalin Hamza da kuma manzon Allah, a ainihin tabbatar da an kashe su a wannan yaki. ومن جانب آخر وضع أبو سفيان خالد بن وليد. A wani ɓangaren manzo sallallahu abin da Abu Sufyan sai ya sanya Khalid bin Walid, sahabin manzon Allah ne, yana cikin manya-manyan mayaƙa da suka yi hidima wa musulunci a wajen futuhat da aka yi kai yaƙoƙi daga baya. Wani lokaci za a rinka ganin 'yan Shi'a suna da wasu sahabban da sahabbai ne, amma yadda muke ji wasu ɓangaren da ko da su ba su suka wajen mu. Misali, Khalid bin Walid ya taka rawa a gurare da dama wajen akan kashe manzon Allah. Wannan shine na biyu. Shi ya shugabanci matasan nan mutum 17, wasu suka ce 18, wanda Ƙuraishawa suka sa su kashe annabi tun a garin Makka. Shi ne shugaban wannan matasan. Ba a yi nasara ba, bai yi nasara ba. Ƙuraishawa suka ce to yanzu kakka dawo ba ka kashe shi ba wannan yaki. Saboda haka Abu Sufyan ya sa Khalid bin Walid akan wasu ayayi na runduna. Ga abin da tarihi ya rubuta. Abu Sufyan ya sa Khalid bin Walid fi mi'atai faris, a wajen mahaya mutum 200, kaminan a ɓoye, ya tahayyanuna al-fursa littafallul min zalika sha'ab. Yana neman wata dama, ya san sun san mutane, sun san raunin jama'a su, cewa mu bi mu dinga kallon wa'annan maharaba din da sun bar gurin su, to mun kutsa ta gurin. Abu Sufyan ya ce mishi ga yadda za ka wa mabaghadat lil musulmi, su yaƙi musulmi, su yi musu mufaja'a min wara'ihim, su bullo ta bayan su. Wa qalu, suka ce idza ra'aytumuna qad ikhtalatna, idan kun ga mu mun ca ku, wato an fara nasara akan mu, fakhruju alaihim min hadha al-sha'b, to ku fito musu ta wannan gurin, hatta takunu wara'ahum, har ku biyo ta bayan su. Sun mastabbal jayshan lil har, sannan sai runduna biyun suka kwama, aka fara kwamawa ana yaki. Ha hiya takbirat al-muslimin wa nida'at, Allahu akbar, Allahu akbar. Nan take musulmai suka fara nasara dan azama, saboda sun ji wannan maganar na ma'aiki, suka fara kabbarori. Malam, kana jin kabbarori na tashi, Tadwi fi jambat zalika al-makan, a gefe sassa daban-daban na gurin ana jin kabbarori. Wa tamla ash'ar Uhud, duk duwatsun ariyar suna amsa kuwa, suna amsa kabbara. Wa suhuliha, da duwatsu da ainihin ƙasan sahara gurin, bainama tahridu Hind. To a lokacin da ma an zo da mata da yara, Hindu kuma tana cikin gwana a cikin masu waƙa. Nan take Hindu ta shigo sa, tana zuga mayakansu, tana waƙa. Ko a hindin risala da suka kai duk da su sun gurɓata abubuwa, Yahudawa da hannunsa a cikin yaƙi shi yasa suka cire kansu. Fim ɗin risala ɗin nan da na sani, za ka ga duk wani abu na kutun gwila da Yahudawa suka yi babu shi a cikin tarihi. Sun yi iri sun cire saboda su kare kansu kada musulmi su tsammanin cewa akwai wani rawa da yau, alhali duk wani yaƙi da aka yi sunna wa musulmi da hannun Yahudawa a ciki, su suke tsara musu yaƙi da ƙuraishawan nan can cikin gida, dukkan abin da aka yi. To a lokacin za a ga hatta a wannan gamashin za a ga Hindu inda take zuga mutane, tana waƙe, tana zuga, ta shigo saha tana ainihin zuga mutane cikin matan Ƙuraishawa da 'ya'yansu mata. Wa yadribna biddufu, suna buga ganguna da tambura. Wa yaqra'na al-ash'ar al-musira, suna karanta waƙoƙi na ainihin caji dan azaburar da mutane. Wa ba da al-qital, yaƙi fa ya fara. Wa hamala al-muslimuna ala al-mushrikeen hamla shadida, musulmi suka kai farmaki wa mushrikai farmaki mai tsanani. Hazamathum sharra hazima, ta yadda sai da musulmi suka ruguza mushrikai, suka yi nasara a kansu sharrin ruguzawa. Wa alja'atuhum ila al-firar, ta yadda sai da mushrikai suka rinka gudu. Waraha al-muslimuna yata'aqqabunahum, musulmi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A lokacin wa alja'atuhum ila al-firar, musulmi suka tilasta wa mushrikai gudu. Waraha almuslimuna yata'aqqabunahum, sai ga musulmi suka dinga bin su suna figewa. Wa yulahiqunahum wa yulahiquna fululahum, wato duk inda suka su kame su bige bige ana tafi. A daidai wannan lokacin shi Khalid bin Walid yana canza rundunarsa a ɓoye, musulmi ba su san da su ba. Ko tun da na suka je za a ga sun kawo wannan, sun kawo irin wa'annan tun da bai shafi Yahudu ba, ba komai. A lokacin nan da an ci gaba da biyayya wa horon manzon Allah da nasara an cimma nasara ba tare da komai na matsaloli ba. Amma lokacin da aka fara bi, wato harka ta ganima ta fi shigo. Hadhihi al-hazima an-nakra, wannan rusa makiyan da aka yi ne ƙarfin gaske, allati lahiqat bil mushrikin, wanda ya samu mushrikai, dafa'at bi ba'd al muslimin al jadidin ahad bil islam. Wannan sai ingi da wasu sashe na musulmi kila ba su daɗe da musulunta ila tafsiri fi jam'il ganaim, saboda suka fara tunani za su haɗa ganimomi. Wal insirafi an al harb, su bayyana su shiga kwasar ganima. Dama to an zo da kayan alat, ya zan in samu nawa. Bi zanni anna al mushrikina huzimu hazimatan kamila, suna zaton cewa mushrikai an riga an yi rinjaye a kansu cikakken rinjaye. Hatta anna ba'da rumat, abin da kai ci sai zama har sashe na daga waɗannan masu harbi din, waɗanda manzo Allah ya ajiye su mutum 50 ya ce kada su bar gurinsu, taraku mawaqi'ahum fil jabal, su ma sai suka bar guraren da suke a ainihin kan dutse, mutajahilina tafsir qa'idihim, duk da cewa shugaban su yana ta tuna musu maganar manzo Allah Abdullahi bin Jubair yana ta tuna musu iyahum, yana tuna musu cewa annabi fa ya hana mu bima awsahum bihi nabi, abinda manzo Allah ya musu wasiya. Walam yabqa ma'ahu illa qalilun, sai zama ba wanda ya saura tare da shi wannan shugaban nasu, sai yan kaɗan duk sun bi sun je karɓar gari.
Zallu yuhafizuna ala tilka saghra al-khatira. Kadan ne suka saura, sauran mutane masu son duniya kawai sun bi duniya, sun saba wa manzon Allah. Fil jabal muhafaza ala al-muslim. Fatanabbaha Khalid bin Walid. Sai Khalid bin Walid wanda suke cewa Saifullah al-Maslul, mu ban bar shi ba. Yayi hidima, amma a gaskiya wannan sunan mu mun san cewa wannan Imam Ali ne aka ɗauka aka bashi. Khalid bin Walid sai ya zagaya ya biyo gurin ya cika abin da bai samu nasara a can ba a lokacin da annabi zai yi hijira, bai samu kashe shi ba. An ce mishi to yanzu kwangilan shi a nan gurin shine kashe manzon Allah. Saboda haka nan take ya biyo ta baya ya samu qillatul rumat fi zalikal makan. Wayannan yan kadan din masu wayanda dama su Khalid din sun fi su yawa, su 200 ne. Sannan kuma yanzu sun ƙara karancewa, sauran sun gudu sun je neman ganima. Fa hamalu ala rumat wa qatalahum bi ajma'i. Khalid bin Walid ya kai hari wajen wayannan maharban da manzo Allah ya ce ya kashe su baki ɗayan su. Summa hajamu ala almuslimina min khalfihim. Sannan suka kai hari wa musulmi ta baya, musulmi suna gaba suna kai hari, sai kawai suka ji ta baya ana saran su, ana suka su. Sun bi suna bin mushrikai da gudu. Wa fuja'atan wajada almuslimuna anfusahum wa qad ahata bihim al'adu bi suyutihim. Can ba ji ba gani ba zato ba tsammani, sai musulmi kawai suka samu gashi na yanzu mushrikai sun zagaye su, makiya ta ko'ina da ta kubba ana ta faran su. Fi hadhihi karra Hamza sayyidu shuhada wa ta'ifa min ashabin nabi shuja'at. To a nan gurin ne fa shugaban shahidan musulunci Hamza da sauran sahabbai jarumai irin sa Mus'ab bin Umayr, muballigin farko na manzon Allah, wanda shine sirrin nasarar hijira, shine malamin farko muballigi da manzon Allah ya tura shi Madina. Duk a nan suka yi shahada. Wa farra ba'dhum khawfa, sauran manyan sahabbai duk aka gudu saboda tsoro. Walam yabqa hawla an-nabi siwa nafarun qalil jiddan, ba wanda ya saura wajen manzon Allah sai kadan daga cikin mutane. Yudafi'una anhu, suna kare manzon Allah, wa yarduna anhu adiyatul a'da, suna kare sukuwar dawakin makiya, don suna ta sukuwa da dokinsu a kai hari don a kashe manzon Allah. Nan take dama Imam Ali shi ne bodyguard ɗin manzon Allah. A nan ne Imam Ali ya taka rawar da ta fusa ta Qurayshawa sosai, ya yi musu laifi na biyu babba wanda suka zo za su yafe mishi ba. Dan laifin shi na farko shine lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam horo ya zo cewa ya hijira. Horo ya zo daga Allah cewa lallai kai hijira a wannan daren, saboda mushrikai suna nan suna ne wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyaqtuluka, da ire-iren ci gaban ayatin cewa ga makircin da kafirai suke shiri don su kashe ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zama Imam Ali ya ce to kuma idan har saboda sahara ce ba mafaka daga Makka, kana fita sahara ce zalla, idan mushrikai suka fahimci cewa suna na bar gida, to za su biyo baya su same ni kuma a daji su samu abin da suke so. So akwai buƙatar wani kwana akan gadona, saboda za su turo yan leƙen asirin su sai can wajen asalatu za su zartar da aikin. Allah ya gaya wa ma'aiki. Imam Ali ba tsoro ba komai, ya ce a wataslam ya Rasulallah in ana bintu ala firashik, a wataslam ya Rasulallah, idan har na kwana akan shimfiɗar ka shin za ka tsira ya ma'aikin Allah? Ya ce eh, zan tsira insha Allah. Sai ce idan wallahi la ubali a waƙa al-maut alayya aw waqa'tu ala al-maut. Yace wallahi ko ba na damuwa, shin ni ne na auka wa mutuwa ko mutuwa ce ta auka mu? Matuƙar ka tsira. Wannan janibin na gari saka na Imam Ali da sadaukarwa wa manzon Allah. Imam Ali ya kwanta a kan gadansa, ya shimfiɗa ya rufe da mayafinsa. Su Khalid bin Walid suna daga taga, sai su dinga ɗan jefa tsakuwa su gani akwai mutum a kan gado. Imam Ali ya riƙa kansa sai dinga motsi, zai ce akwai mutum har yanzu yana nan.
Ya gafalar da su. Ma'aike nisa a hanya ya gama da sai na Abakar ya riƙe shi suka wuce. Shi ne hijirar da suka yi tare. A ƙarshe da asalatu ta zo daidai lokacin da suke son su kawo hari, Khalid bin Walid shi ne a gaba, shi ne ya janye mayafi. Suka ɗauki makami za su caka wasu a jika suke maza Allah ne Imamu Ali wume tashi suka wai ga sai gaba shi ne. Suka ce aina Muhammad, ina Muhammad din yake? Imamu Ali ba tsoro ba girgiza yake a ja'altumuni alaihi wakila, shin kun sa ni wakili a kansa ne in yi muku gadin sa? Wannan abun wallahi ya kusa ga Qurayshawa saboda matasan da suka fitar, saboda sun zaɓa daga kowace kabila ne aka fitar da mutum ɗaya, delegate suka fitar, inda aka san ana delegate na zaɓe. To haka suka fitar da delegate daga kowace kabila saboda kada Banu Hashim su ce za su nemi jini. Ta ce sun kawo shawara cewa idan kowane tawaga sun ba da delegate, to bayan da Banu Hashim za su yaƙi duk ƙabilun Qurayshawa. Suka je suka gaya wa abin nan Quraysh cewa ga abin da ya faru, abin da ya kaza, sun ji haushi. To laifi babba da ya mutu shine wannan, shi ya hana samun nasarar kashe manzon Allah, kamar yadda tarihi ya tabbatar. A wannan lokacin ne bayan Khalid bin Walid ya shiga ya kashe wancan rundunar, ya samar da nasara ta kawo hari. Suka wa kana aktsaruhum a lokacin musulmi da yawa suka gudu, sahabbai da yawa sun watse, wa farra ba'dhum khawfa, da yawan su suka gudu saboda tsoro. Wallam yabqa hawla rasul suwa nafarun qalil jiddan, sai yan kadan ne suka saura. Yudafi'una anhu, suna kare manzon Allah, wa yuradduna anhu adiyat ada, suna mayar da farmaki na yau na ainihin makiya. Wa kana aktsaruhum difa'an anin nabi wa raddan li hadamat al-adu, wanda ya fi kowa tara manzon Allah da raddi wa kai harin makiya, wa fida'an bi nafsihi, da ainihin sadaukar da kansa, huwa al-imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Shi ne wannan sadaukin, shi ne wannan gadangabu san yaƙi, wannan sarkin yaƙin manzon Allah ne. Wallahi shi ne. Malaman tarihi sun san haka. Kafin a samu wasu jabu su zo suna canza mana tarihi, su nuna ma Imamu Ali bai yaƙin da shi bai da tasiri saboda munafiki kai ne. Manzo ya faɗa mana la yuhibbuka illa mu'min wala yuhibbuka illa munafiq. Ba mai san ka sai mu'mini, ba mai kin ka sai munafiki. Banu Umayya mu a wajen mu munafikai ne su. Wanda yake ƙoƙarin raye khamsin Banu Umayya wallahi munafiki ne su a wajen mu. Su ne kadai makiya albaita, su ne nawasi. In ba da su iyayenmu da kakanni za ka ji a Hausan ma na cewa Ali ga dange kusa yau shi ne Ali sadauki jarumi, wanda shi ne sarkin yaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ake kiran shi Ali Jan Zaki, sunan shi Haidar Zaki. Za ka jana wa kansa kirari, ana allazi sammatni ummi Haidara, ni ne wannan da mahaifiyata ta sanya mun suna Zaki. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nan take Imam Ali ya jira ya shiga gaban dukkan ayarin rundunar irin su Khalid bin Walid da wayanda suke mara mai baya, duk wanda ya kawo ya kare. Shi Imam Ali allazi kana yadhubbu an an-nabi al-tahir bi basalati munqati'ati an-nazir, wanda yake ba da kariya. Zabba shine ya zama kaman zaki wajen fito na fito wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace munqati'in nazir, ba a samu irin wannan kariyar ba, hatta annahu takassara sayfo, har sai da abin nan takobin ke kakkarye. A nan ne manzon Allah ya danka miki wannan saifin nashi mai baki biyu, zulfiqar, a wajen ne ma yake danka wa Imam Ali. Fa abahu Rasulullah, Sallallahu alaihi wa alihi sayfahu al-musamma bil-Zulfiqar. Anan ne manzo Allah ya danka wa Imam Ali takobin sa mai suna Zulfiqar. Summa takarrasa an-nabiy bi makan, manzo Allah ya je jingina da wani gu, Imam Ali kuma ya ci gaba da bashi kariya. Wa baqiya Ali yadfa'u an Imam Ali ya saurayi na kare manzo Allah. Falam yazal Ali alayhi salam yuqatiluhum, Imam Ali bai gushe bai na yaƙar su hatta asabahu fi ra'sihi, har sai da aka sare shi akan wa wajhihi, aka sare shi a fuska, wa yadayhi, da hannayensa, wa batnihi, da cikinsa, wa rijlaihi, da kafafunsa. 70 jiraha, suka hasso 70 ana sare Imam Ali, amma wallahi sai da ya kora su.
صلوات على محمد وآل محمد.
Ya gashi wayanda suka gudu, wanda tarihi ya tabbatar da sun gudu, wallahi suna Madina. Wani su kuma dutse ya hau, yace na ganin na hawa dutse, kuntu arani an as'adu ila al-jabal alladhi yanzilu minhu, na ganin na hawa dutse saboda tsananin gudu kamar wanda yake gangarowa daga dutse, ka auna gudu kan hawa da sauka. Wai su ne suka fi Imamu Ali, kuma dai shi a yadda a malam, a malam, ƙarya kake, billahi da ba za ka yi da wannan. Wannan wai akwai wanda ya fi ta al'umman nan bayan manzon Allah? Dai shi ya ce babu. Kuma da wannan aƙidar muke son mu isa zuwa ga Allah. Shin akwai fifiko ba da aiki ba ne? Da suna ne da taron jama'a? Idan kawai jama'a yanzu mutanen Borno sun taru sun tawa da shi ya fi kowa, shi kenan a wajen Allah sai zama shehi? A'a, ba haka ba ne jama'a. Al'amarin Allah daban yake, ba da zaɓin jama'a ba ne. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi ku a wajen Allah shine wanda ya fi takawa. Takawa kuma al'amari ne amali, za a gani a aikace ne, ba kawai mutum ba ne wanda ya zauna ya ce ai wani ya fito takawa, amma wajen aiki ya gudu ya bi manzon Allah. Wato a kashe annabi ya mutu, wanda ya saura sai dai su mutu tare. Mu a wajen mu ya fi kowa takawa, ya fi kowa imani da addinin nan. Abinda Imamu Ali yake. فقال جبريل، nan take mala'ika Jibril yake cewa inna hadhihi lahiya almuwasat ya Muhammad. Yake magana da annabi Muhammad, yace wannan shine mutum ya sadaukar, wannan shine yan uwantaka, mutum ya bada dukkan samo sa dan kare ka ya Muhammad. فقال محمد، sai manzo Allah yace innahu minni wa ana minhu. Ya ga mala'ika Jibril, yace ai alin nan daga gare ni yake, ni ma daga gare shi nake. Salli ala Muhammad. Malaika Jibrilu, faqala Jibril, malaika Jibril ya ce wa ana min kuma, ni kuma daga gare ku nake, ku biyun. Ya za ka yi tsammanin yan ƙungiyar wayanda suka gudu za su rawaito ba wannan? Sai ka ba za su rawaito ba. A siyasance mutum na da wani san ba za su rubuta ba. Amma tare da haka sai da aka samu wasu munsufai suka rawaito irin waɗannan wayoyi, suka sulale suka biyo. قال الإمام الصادق عليه السلام، الإمام الصادق yake cewa نظر رسول الله إلى جبرائيل بين السماء والأرض. من ظن الله sai ya daga kai shi sama, sai ya ga mala'ika Jibrilu yana sama tsakanin sama da ƙasa, yana tsakiya, ala kursiyyin min zahabin, yana kan wani ainihin kujera ta zinare. Wa huwa yaqul, mala'ika Jibrilu yana cewa, yana kirari, yana la sayfa illa zulfiqar wala fata illa Ali. Yace babu la nashiyal jins, babu wani takobi sai Zulfiqar, wannan takobin da ke kare zubar da jinin manzo Allah, babu wani matashi jarumi sai Ali. Wannan ne ya faru jama'a. Ina a nan gurin za mu ga yadda addinin nan, inda za ka inzaji malam, ka yi ƙoƙari wajen gane jarumanta addinin.
Saboda shi ne zai taimaka maka wajen sanin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin wa'annan wa'anda suke kare ma'aliki da addininsa, ba sa tsoron zargi mai zargi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.